Ashe wannan magana tana nan cikin ransa. Da mai alfarma Sarkin Musulmi ya zo wurin taro, sai ya ce, "Ga Lawal can, ka gan shi can ba rawani. Na ce ya rawani, ya ce wai shi ba basarake ba, kuma shi ba mallami ba. Na ce sai na kai ƙara ta wurin ka." Shi kuma alfarma Sarkin Musulmi wannan magana yana ji, sai ya ce to, da ya zo wurin jawabi ya ce to, kafin ya yi jawabi, an ce Lawal Maidoki ya yi rawani, ya ce bai rawani don shi ba basarake ba ne kuma shi ba mallami ba ne. Ya ce to dama yana tunanin sarautar da zai yi ma Lawal Maidoki, don haka ya riga ya shawara yanzu ya ba Lawal Maidoki sarautar Sadaukin Sokoto. To ai wannan dai alhamdulillah, mun gode Allah mai girma da ɗaukaka, kuma tare da salati ga ma'aiki shugabanmu, a tsira aminci Allah su tabbata gare shi da alayen shi da sahabbai ne da kuma suka bi shi har tashin kiyama. Alhamdulillah, tarihi yana nan rubuce gwargwado, amma a taƙaice dai, ni nan aka haife ni Sokoto, kuma a unguwar Alkama Yamma, kuma gidan marigayi Alhaji Maidoki na Alhaji Garba Liman Kande. Kuma na yi makaranta na Nizamiya, kuma na yi makarantar sakandare Farfaro, kuma na yi polytechnic, na yi university, kuma na yi kwasa-kwasai, kuma na yi aiki da hukumar raya fadamu da koguna ta Sokoto River. Na zauna a Mafara, a Bakalori Dam, kuma na zauna a Wara a cikin jihar Kebbi, sannan kuma na zauna a Bagudo, na yi Jabali a jihar Kebbi duka kafin a yi mini shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto. Kuma wannan, insha Allah, kamar yadda aka sani, kowane Basakkwace, to, an yi min aure tun ina yaro, kuma alhamdulillah ina da mata guda uku da 'ya'ya 22. Kuma alhamdulillah yanzu ina nan ina aiki a makaranta, a ma'aikatar hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto. Wannan suna na Sadaukin Sokoto yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, suna ne na mai alfarma Sarkin Musulmi Abubakar Garba na uku. Kamar yadda kake jin wajen waƙa suna cewa sadauki ɗan sadauki, kakanni ka waliyan Allah. To shi kansa sunansa ne, kuma suna ne na magabatansu waɗanda duka suka yi gwagwarmaya ko suka yi gudunmawa a cikin wannan daula ko kuma a cikin gudanar da wato adalci cikin jama'a. Na biyu kuma, wannan suna kamar yadda ka sani ga Hausa, ya hito daga kalmar wato sadaukar da kai, kuma ana nufi a kan shi wato idan aka ba da wata gudunmawa wadda ta wuce son rai ko kuma ta wuce abin da wani mutum ke tsammani na duniya, mutane da yawa sukan ɗauki cewa wannan wata sadaukarwa ce, kamar yadda yake zuwa ga Hausa, ka sadaukar da wani abu don wani abu, ka sadaukar da wani abu don lahira ko ka sadaukar da shi don duniya. To, amma ni wannan sarautar a ba shakka ita ce ta farko da aka taɓa ambata a cikin jihar Sokoto ko kuma daular Usmaniya cewa wane Sadauki, sarautar Sadauki. Alfarma Sarkin Musulmi ya yi mini wannan sarauta a cikin irin wannan wata da muke ciki yanzu, shekarun baya, kamar shekara 3 da suka wuce. Kuma ya samu asali wata rana da wani bawan Allah ana ce mai Malam Ibrahim Khalil daga Kano. Za mu yi wani taro na musabaka Alƙur'ani, rufe musabaka Alƙur'ani a nan Sokoto. Muka haɗu da shi, to dama malaminmu ne, yana karantar da mu mustalahul hadis tun muna yara MSS. To sai ya ce mini yau ban yi rawani ba, saboda ya san can wancan lokaci ina rawani sanda ina yaro. Sai na ce, "A'a, ga wata malam, ya zan yi rawani ko? Kaga dai ni ba basarake balle in rawani, na biyu kuma ni ba mallami ba. Tun sanda ka karantar da mu ni ban zama mallami ba, yanzu almajiri ne ba." Sai ya ce, "A, ba za ka yi rawani ba?" Ni ce, "A, ba zan yi rawani ba tunda ba malami nake ba, kuma ni ba basarake nake ba." To sai dai muka dare Shi wannan magana tana nan cikin ransa. Da mai alfarma Sarkin Musulmi ya zo wurin taro, sai ya ce ga Lawal can, ka gan shi can ba rawani. Na ce ya rawani, ya ce wai shi ba basarake ba kuma shi ba mallami ba. Na ce sai na kai ƙara ta wurin ka. Shi kuma alfarma Sarkin Musulmi wannan magana yana ji, sai ya ce to, da ya zo wurin jawabi ya ce to, kafin ya yi jawabi, an ce Lawal Mai Doki ya yi rawani, ya ce bai rawani don shi ba basarake ba ne kuma shi ba mallami ba ne. Ya ce to, dama yana tunanin sarautar da zai yi ma Lawal Mai Doki, don haka ya riga ya shawara yanzu ya ba Lawal Mai Doki sarautar Sadaukin Sokoto. Mutane suka yi kabbara, kowa ya farin ciki. Ni ma kai na yi ɗungurungun saboda ban zato ban tsammani. Muka hito, ni dai ban ce ma kowa ƙala ba. Yan uwa suna ta murna, kuma sati na shiga sai ga takarda kuma ya rubuto ya ce an bani sarautar Sadauki kuma za a sa ranar za a yi naɗi. Kuma shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya ƙara karrama mu da wannan sarauta lokacin da za mu yi taro namu na da'awa Coordination Council wanda nake shugabanci, kuma za a aurar da yara a wannan lokaci. Kuma sai ya ce wannan lokacin a game a yi naɗin sarauta a wannan lokaci. Saboda haka ya zan duka 'yan uwa da abokan arziki da abokan wurin aiki duka na nesa da na kusa da na nan Najeriya da waje, kowa ya farin ciki. Kuma a lokacin da muka ce to ba za mu gayyaci mutane ba saboda ana wannan lalurar ta tare mutane ga hanya da sace su. To amma duk da haka da mutane suka ji labari, baka san iyaka wanda ya kawo kanshi ba, aka zo aka yi addu'a, aka kuma yi sarauta. Kuma alhamdulillah muna ci bisa godiya Allah akan wannan zumunta ta nesa da kusa. Muna ƙara girgiza da godiya ga mai alfarma Sarkin Musulmi akan wannan nauyi da ya ɗora na wannan rawani, kuma yake bashi irin ayyuka da kula da ta dace. Kuma bisa yanzu wannan aikin dai gwargwadon hali muna bisa da fata alheri, muna taimaka ma wannan daula da musamman shi mai alfarma Sarkin Musulmi domin mu ida aikin da magabatanmu suka yi, kuma muna fatar mu bashi su ma na bayan mu su ci gaba da wannan aiki na da'awa wanda asalin su tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma har yanzu shi na Shehu Dan Fodiyo yayi, kuma shi na shi kansa mai alfarma Sarkin Musulmi suke yi, kuma mu kanmu masu kamawa shi ne muke yi, da fata Allah ya karɓa mu da gaba ɗaya. To ka ji yadda maganar sarautar Sadauki ta zo gare ni, kuma har yanzu muna yi. Kuma alhamdulillah bayan ta Gwandu ta yi Sadauki, Daura ta yi Sadauki, ina ga sun dai ana ta yin Sadauki, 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 Sadauki. To alhamdulillah, Allah ya yawaita mu kuma Allah ya sa albarka.